Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Uwani 'yar ƙashin gwiwa. Kashi na 22 na marubuciya Amira Adam. Bai jira amsar da Safina za ta ba shi ba ya bi bayan Uwani. A can wani ɗan dandamali ya hango ta, zamanta babu ya hango wani matashin saurayi ya ƙarasa wajen. Sallama ya fara yi wa Uwani, a hankali ta goge hawayenta ta amsa mishi. Ya ce, "Mai kyau, lafiya kike kuka kuwa?" Matashin ya furta a daidai lokacin da Jafar ya ƙarasa wajen. "Kaina ke ciwo," Uwani ta furta a sanyaye. Ya ce, "Kai, me kake yi a nan?" Jafar ya furta a tsawace. "Dama babe ɗin nan ce ta yi mini shi ne. Ku me yasa wani lokacin ba ku da hankali, ba kwa tantance matar aure da budurwa ne?" Da sauri matashin ya riƙe baki ya ce, "Mai gida, don Allah ka yi haƙuri, ban san tana da aure ba." Jafar bai amsa masa ba sai aika masa da harara yake. "Me ya fito da ke nan da za ki zo kina kuka? Me yasa ka korar mini saurayi?" Uwani ta wurga masa tambaya ita ma. Ran Jafar ya sake ɓaci a ɗan tsawace ce, "Za ki amsa mini ko sai na ɓata miki rai?" Uwani ta juyar da kanta gefe a lokacin hawaye take. Jafar ya sake zagayowa ta gabanta ya ce, "Ba tambayar ki nake ba?" "Ni ma ai tambayar ka ne, me yasa ka korar mini saurayi?" Riƙe baki Jafar ya yi yana mamaki, yana shirin magana ya ji ta ci gaba da cewa, "Kai ma fa warewa ka yi wuri daban, kai da budurwarka kuna hira. Ni ma ba sai ka bar ni na yi sabgar gabana ba." Ran Jafar a ɓace ya furta, "Da aure na a kanki ba ki isa ki yi mini wannan iskancin ba. Sai ki bari ranar da na sauke igiyoyi na uku daga kanki. Sai ki je can duk wanda za ki kula ki kula, kuma ki tashi ki koma ciki, bana buƙatar ganin ki a nan." Uwani ji ta yi kamar bata san me Jafar yake faɗa ba, ya sa hannu da ƙarfi ya fusgo ta har ta kusa faɗawa kan shi. A daidai lokacin Safina ta ƙarasa wajen don ta ji Jafar shiru bai koma ba. Ganin abin da Jafar ya wa Uwani ya sa ƙirjinta ya buga. A ɗan hargitse Safina ta haɗe fuska tana faɗin, "Baby, me kake yi haka? Wace ce wannan?" Uwani ta wurga mata harara sannan ta ja tsaki. Jafar na shirin magana daga gefe. Suka ji Madina 'yar wajen Baba Mustapha ta ce, amaryarsa ce, wataƙila sarautar ce ta motsa. Ya biyo ta yake lallaɓar ta. Kin san diramar Yaya Jafar da Uwani ba ta ƙarewa. Ni ban san yadda zamansu yake ƙarewa ba. Don wallahi na san wata rana sai sun cinna wa gidan wuta. Madina na gama maganar ta yi gaba tana murmushi don ita sam bata san wace ce Safina ba. Uwani ta fizge hannunta daga jikin Jafar ta dubi Safina ta furta, "Sai ki yi nazari domin ganin buzu a masallaci ya ishi tinkiya ta yi hankali." Daga haka Uwani ta wuce ko waigensa ba ta sake yi ba. Safina ce ta ƙura wa Jafar ido da kallon tuhuma ta furta, "Wace ce wannan yarinyar kuma me alaƙar ka da maganar da waccan ta faɗa?" Jafar ya ɗan saita nutsuwarsa ganin zancen da Madina ta faɗa bai shigi Safina ba. Ya sakar mata murmushi ya ce, "Cousin ɗina ce, yarinyar ba ta da kunya. Akwai wani yaro ɗan iska ne da iyayensu suka hana shi kula shi. Ina fitowa na gansu a zaune suna hira. Akan na kore shi take neman taimun rashin kunya. So kar ki damu da maganar Madina, da irin wasan abokan wasa ne, ita ma cousin ɗina ce." Sai a lokacin Safina ta sauke ajiyar zuciya ta ɗan saki murmushi ta furta. "Dama maganar ta bata wani dame ni ba, saboda na yarda da kai, na san ko budurwa baka da ita. To ma ya ba ta ya har za ka iya rayuwa da wata macen ba ni ba?" Jafar ya saurin gyaɗa mata kai. Sannan suka koma ciki. Jafar tun da ya zauna hankalinsa na wajen Uwani don ya san yarinyar ba ta da hankali tsaf, sai ta fita ta je ta kula samari a waje. Har sai da Safina ta lura hankalinsa kamar yana wani wajen. Uwani na shiga ta wuce wajen Mami ta ɗan sunkuya wajen kunnenta ta ce, "Mami, wani ƙaton mutum mummuna a gate ya ce wai a kira ki, zai miki fatan alheri."
Take gaban Mami ya buga, duk esin da ke wajen bayanin gumi ya keto mata ba. Ta kasa da murya ta ce, "Wani irin mutumi? Kuma kin tabbata abin da ya ce miki kenan?" Uwani ta gyaɗa kai ta ce, "Ni fa surarsa tsoro ta bani, yatsun hannunsa bibbiyu ne fa, gashi saman tsakiyar kansa na ga hayaƙi yake." Da sauri Mami ta ce, "Hayaƙi?" Uwani ta gimtse dariyar da ta haɗe da gyaɗa mata kai, ta ce, "Eh." Ƙawayen Mami da ke wajen jin abin da Mami ta faɗa ya sa suka ce, "Hayaƙi kuma, me yake hayaƙi?" Uwani za ta yi magana da sauri Mami ta katse ta da cewar, "Wai bayan fitowar mu daga gida ne aka ga kicin na hayaƙi, amma daɗin yara ya kashe, dama gas ne ashe ba a kashe ba. Abinci ya fara kauri." Gaba ɗaya suka furta, "Alhamdulillah, Allah ya kiyaye gaba." Mami ta riƙe hannun Uwani suka tashi daga wajen, sai da suka matsa daga wajen mutane sannan ta furta, "Maza kuma ki zauna, kuma kada ki faɗa wa kowa wannan maganar." Uwani ta bi Mami da kallo ganin yadda take kwantar mata da murya. Uwani ta koma mazauninta tana ci gaba da ‘yan kalle-kallenta tana murmushi ƙasa-ƙasa. Auta ce ta ƙarasa wajenta ta ce, "Uwani, ina kika je ne? Ki zo mu je mu yi rawa." Da kamar Uwani ta noke, sai kuma ta bi Auta suka shiga cikin fili suka fara takawa a hankali. Wani abokin Salim ne ya shiga ya fara yi wa Auta liƙi. Babu jimawa wani shi ma ya shiga ya fara yi wa Uwani liƙi. Ganin irin kuɗin da suke zubarwa a kan Auta da Uwani ya sa MC ya fara koɗa su yana faɗin, "A gaskiya wannan biki ya yi albarka. Ga wasu abokan ango nan su ma da alama sun yi kamun matan aure." Wani irin tukukun ɓacin rai ne ya mamaye Jafar, musamman da ya ji kalaman MC. Ita kuwa Uwani ko a jikinta sai juyi take tana sakin murmushi. Sai da Uwani ta gaji dan kanta sannan ta ja hannun Auta suka fita daga cikin filin. Muhsin ne ya biyo Uwani yana neman lambar wayarta. Nan take Auta ta shaida masa tana da aure. Ba don ya so ba haka ya koma ya je ya zauna. Uwani na daga zaune ta buƙatan kek ɗin da amarya da ango da kallo, ya ƙayatu sosai kuma a tsaye ya kusa tsayinta don da gani an narka masa dukiya a jikinsa. Ta waiga ta hangi yadda Mami ke washe baki cikin farin ciki. A fili Uwani ta furta, "Ya zama dole taron nan ya watse yanzun nan." Miƙewa ta yi ta kira Auta ta ce ta raka ta za ta yi fitsari. Humaira da Na'ima ƙawayen Auta suka ce za su raka ta don ita ma Na'ima fitsarin take ji. A ɗan zagayen hall ɗin banɗakunan suke guda uku a jere, sai dai wani duhu gare shi ba kamar can wajen da mutane suke zirga-zirga ba. Da ɗan baki-baki su Auta suka tsaya, Uwani da Na'ima suka ƙarasa. Uwani dama babu wani fitsari da take ji. Kawai don ta tashi wajen da ƙura ne. Tana shiga banɗakin ta ƙwalla ƙara tana faɗin, "Wayyo kunnuwana. Auta suna fusgar ƙafata, wai kunnuwana za su cire. Sun ce duka sai sun fige kunnuwan mutanen wajen nan." Uwani ta fito daga banɗakin a guje tana doka ƙyauren banɗakin da Na'ima take ciki. Tun Uwani bata gama iyo ba Auta da Umaira suka zuba a guje. Na'ima na jin haka ta fito a guje, wando na saɓulewa don ko fitsarin bata gama ba jin ihun Uwani da abin da take faɗa. Sai da Uwani ta ga sun shige sannan ta tsalle ta sauke fuse ɗin wutar wajen gaba ɗaya, ta kuma ƙarasa can bakin hall ɗin da gudu, cikin duhu ta lalama ta tura ƙofar shiga hall ɗin ta datse ta. Lokaci ɗaya hall ɗin ya kacame da ihu, masu kuka na yi, masu kiran sunan Allah na yi. Mami kuwa dama tun lokacin da wutar wajen ta ɗauke take sakin fitsari ba ji ba gani. Uwani kuma ta fara bi tana gasawa mutane mintsini, wasu kuma sai dai ta sa takalminta ta taka musu, ta wanka musu mari da shi. Sai dai ka ji ƙato ya zuba ihu yana cewa, "Wayyo, sun mare ni." A haka ne Uwani ta ɗaga takalmi ta tafka wa Salim a fuska, a galabaice ya furta, "Wayyo Allah, Shukura kin cuce ni, sai da na ce ba zan zo ba kika tilasta mini." Securities ɗin wajen ne suka buɗe ƙofar da ƙarfi.
Ganin abin da yake faruwa ya sa suka fara haske-haske, ɗaya daga cikinsu ya zagaya ya ɗaga fiyus ɗin wutar. Lokaci ɗaya haske ya mamaye wajen hall ɗin. Kallon kallo kowa ya tsaya yana yi ganin yadda suka hargitse lokaci ɗaya. Jafar na ɗagowa ya gan shi saƙale a jikin Hajiyan Safina, ga jakarta rataye a saman kafaɗarsa ta zagayo ta cikin kansa. Da sauri ya ja da baya a kunyace, ita ma Hajiyan Safina ta matsa gefe saboda kunya kamar ta nutse a ƙasa. Da Mami da Salim sai kallon juna suke ganin yadda suka dame fuskokinsu da zungureren kek ɗin amarya da ango. Jin sanyi-sanyi a kan Mami ya sa ta kai hannu, sai ji tai ta kwaso wani lafcecen kek a saman kanta. Tana waigawa ta hango gwaggwaron kanta ya yi cako-cako a saman kek ɗin. Shukura kuwa tana maƙale da MC, sai da ta dawo hayyacinta ta duro daga bayansa, don shi ma bai san ya saɓa ta ba. Bai san ya saɓa ta ta baya ba saboda tashin hankali. Uwani na ankare da su ɗaya bayan ɗaya, ganin har lokacin a firgice suke, ya sa ta manna a guje tana faɗin, "Ga su nan, ga su nan sun fara jan ƙafafuwan mutane, wayyo Allah ƙafata," ta hanyar gate a guje. Ai kuwa a guje mutane suka rufa mata baya. Salim yana gudu babbar rigarsa na taɗe shi da abokansa suna faɗuwa, amma haka suke tashi. Ita kuwa Shukura kafin ta je bakin ƙofa faɗuwa kusan biyar tana tashi. Mami bata jira ɗaukar ɗankwalinta ba da ke kan kek, ta fice a guje zanin jikinta na ƙoƙarin kuncewa. Tamkar korarru ko kuma waɗanda suka dawo daga wajen da wata tarzoma ta tashi, haka 'yan biki suka koma gida. Wasu babu ɗankwali, wasu babu takalma. Dadi na daga saman barandarsa yana karanta jarida ya fara jin bugun gate da ƙarfi kamar za a ɓalle ƙofar. Yana kallo Lado ya buɗe musu ƙofa. A yanayin yadda suka shiga ne ya sa ya fahimci wannan taron shi ma ba a wanye lafiya ba. Bayan da suka shiga suka ba wa Dada labari, banda dariya babu abin da Dada take sheƙawa. Mami kuwa takaici da baƙin cikin da ta shiga har ya fi na ranar kamu, domin ba ƙaramin muzanta ta yi a cikin ƙawayenta ba. Uwa uba kuma yadda ƙananan maganganu suka dinga tashi. Jafar shi da Safina babu wanda ya nemi wani a lokacin da ƙurar ta lafa, sai a washe gari suka haɗu. Ita ma Uwani a wannan ranar a ɗakin Dada ta kwana don ta gaji taɓas jikinta sai ciwo yake. Zuciyarta fes take ji idan ta san ko babu komai yadda Mami da Shukura suka tozarta ta, suka wulaƙanta ta, suka laƙa mata sata, ita ma ta fanshi abin da suka yi mata. Don haka a ranta ta furta, ai ko yanzu kasuwa ta tashi ɗan koli ya ci riba. Tunda ta san babu wani taro da za a kuma yi sai kuma na ɗaurin aure. Washegari ne ya kasance ranar ɗaurin aure, kuma wajen ƙarfe 15 rana aka ɗaura auren Shukura da Salim. Ango ya zo da abokanansa, sai hotuna ake yi, Mami sai shiga ake ana fita cikin shiga alfarma, sai dai duk a kunyace take. Wajen ƙarfe 4 ne kuma Salim ya aiko da motoci aka ɗauki amarya da 'yan kai amarya, sai dai ko da wasa wani bata yi gigin bin 'yan kai amarya ba. Hajiyan Safina kuma da Safina suka fito da jakunkuna domin jirgin su ƙarfe 6 na yamma zai tashi. Kafin su fito sai da Dadi ya mata godiya sosai, sannan ya nuna mata bayan kwana 2 zai nemi mahaifin Safina su yi maganar auren su Jafar. Bayan ya warware tun yana fama da matsalar ciwon siga, saboda a nazarin da ya yi duk abin da Mami ta yi babu laifin Jafar a ciki, asali ma ya yi masa biyayya, ya auri zaɓinsu kuma su suna zaman lafiya, don haka zai yarje mai shi ma ya auri zaɓinsa. Sannan hankali baƙi suka dinga watsewa, kowa ya kama gaban shi. Dada ma bayan bikin da kwana 3 ta ce za ta tafi har da Uwani. Jin kalaman Dada ba ƙaramin farin ciki ya dasa a zuciyar Jafar ba, da yake gaba ɗaya suna zaune Dada take maganar.
Jafar da ya bai san da tonuwar asirin su Mami ba ya furta. Ni fa tun da Allah ya ga ina zaune da yarinyar nan zuciya ɗaya, kuma Dada duk wannan bai yi miki ba, kawai ki ɗauke ta ki tafi da ita. Ƙiri-ƙiri fa Daddy kana gani ta kwashe kuɗi wajenka. Shewar da Dada ta saki ce ta katse Jafar, sai da ta bi Jafar da kallon harara, sannan Dada ta zayyane masa duk abin da ya faru. Daddy na gama sauraron Dada ya ɗora da cewa, duk fa mahaifiyarka ta yi haka ne saboda waccan yarinyar Safina. Dalilin da ya sa ranar na ce maka ba za ka aure ta ba, amma na yi nazari na ga ba laifinka ba ne, sai dai a sannu zan ɗau matakin da ya dace a kan ki Saratu. Mami ta tsilli-tsilli da ido ta gagara yin magana, takaici ya mamaye Jafar yana mamakin abin da Mami ta aikata. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam.